In ka ja ne zai shi yasa yake fita ɗin nan. Ka sa? Wadannan shi ya shiga. A ba ka sa shi a ramin shi.
Bai zauna ba fa. Wallahi bai zauna ba. Ka ɗaure shi sosai dai.
Da gaba nan ne. Nan ne. Ya karye wannan.
Ɗauruwa ne bai ba. نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، to yau 30 ɗin ko ga watan Rajab, malam, ko sun ce ɗaya ga watan ya musu. To yau dai 30 ga wata, tun da je 29 dai, yau 30 kenan ko ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 kenan ga watan uku shekara ta 2021. Muna cikin littafin Sunanin Nasa'i, sannan muna cikin kitabu Qiyamul Layl wa Tatawwu'in Nahari, littafin da yake jero mana hadisan bayani akan tsayuwar dare, qiyamul laili da kuma nafilfilin rana. Za mu tashi, ina jin babul amr ko a'a, babu kaifa salatin laili ko babun kaifiyar sallar dare, babu kaifa salatin laili, babun kaifiyar sallar dare. Akhbarana Muhammad bin Bashar, ga Imamul Nasa'i ya kawo mana kaifiya ko ruwayoyi daga Ibn Umar, an gane ko, guda tara. Ga ta farko, ina cewa habarana Muhammad bin Bashar قال حدثنا محمد بن جعفر وعبد الرحمن قال حدثنا شعبة أن يعلى بن عطاء أنه سمع عليا الأزدية. An gane, an karɓo sami'a ya ji Aliya bin al-Azdi, Aliyal Azdi ya ji, annahu shi kuma Aliyul Azdi, annahu sami'a Ibn Umar, ya ji Ibn Umar yuhaddisu, yana zantarwa, anin nabiyyi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce Annabi ya ce salatul laili wan nahari masana masana. Aliyul Azdi shi kadai ne wanda ya kadaita da rawaito wannan ruwaya ta cewa wannan ƙari salatul laili, sai ya ƙara wannan hari. To ka jawa layi, kai man layi inda aka ce wannan hari ɗin nan, sai kai man ɗan bracket haka, baya cikin hadisin. Salatul laili wannan hari masana masana, Aliyul Azdi ɗin nan shi kadai ne tafarrada bi ziyadatu wannan hari. Amma wajmi'ul huffazi, gaba ɗayan ɗaliban Ibn Umar, ina fata an gane ko, gaba ɗaya ɗaliban Ibn Umar, nan gaba yanzu za mu ci gaba da rawaito ma ruwayoyi ne akalla guda takwas kenan bayan wannan ruwayar. Ana ganewa? Eh, shi kaɗai ne ya kaɗaita da ƙarin wannan hari, saboda haka bata inganta ba wannan ruwayar. Amma in ka ƙara wannan hari, na fata an gane, amma kana cire wannan hari, ita kanta ta inganta. Sai ka ce salatul laili masana masana kawai, an gane, salatul laili masana masana, ka cire wannan hari, to duk wannan muttafaqun alaihi ma, Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada wajen rawaitowar. Ina fata an gane. Amma ƙarin wannan hari bata inganta ba. Suka ce shi kansa Abdullahi dan Umar din, sallar rana in zai yi ta, an gane, raka'a huɗu yake, sallama ɗaya. Sallar rana haka ake yi. Sallar dare ce raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama. Idza fa idza khashita subha, idan kana jin tsoron asubahi zai keto, an gane, fa'autir bi wahidatin, sai kai wutiri da ɗaya. Dan Allah kuna ganewa? Amma in ta rana ce, abin da ya tabbata ka iya yin huɗu sallama ɗaya, saboda ya inganta, ya tabbata shi kansa Abdullahi Ibn Umar din, ina fata an gane ko, in yana sallar rana raka'a huɗu yake, sallama ɗaya, raka'a huɗu sallama ɗaya. To kun ga da wannan ruwaya, in ji malamai Suka ce da ta inganta, an gane ko, ba a jin Abdullahi Ibn Umar zai haka, da biyu zai rinka yi da ranar ma sallama ɗaya, saboda akwai shi da tsananin biyayya ga Annabi. Ina fatan an gane, baya tsallake abin da ya ji daga Annabi. Don haka wannan ruwaya cewa salatin laili wannan hari ka jawa wannan hari layi, kamar yadda na gaya ma, an gane ko, wannan shi Aliyul Azadi shine huwa allazi tafarrada bi ziyada, an gane. Amma a samu mutum takwas, ko mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne, mutum biyu ai ya fi ɗaya ko, ballantana mutum bakwai, mutum takwas, a ce duk sun rawaito babu wannan ziyadar, fa huwa allazi tafarrada bi hadhihi ziyada. Kuna gane karatun da kyau? Wa mukhalifatuhu aljama'a, ya saba wa jama'a, su ne waɗanda suka rawaito ga hinar ruwaya ta gaba, an gane. Shine kala Abu Abdurrahman, kun ji ko, Abu Abdurrahman Imamun Nasa'i kenan, yace hazal hadisi indi khata'un, kuskure ne wannan. Ƙwarai kuwa, kuskuren daga wa yake? Suka ce daga Aliyul Azadi ne. Wallahu ta'ala a'lamu. Da yace salatul laili, sai ya ƙara cewa wannan hari masana masana. Akhbarana Muhammad bin Qudama, ga ruwaya ta binan daga dai Abdullahi dan Umar din. Qala haddathana Jarirun an Mansurin an Habibin an Dawusin. Kaji ko? Kaga can Aliyul Azadi, nan kuma Dawusu, ko ba haka ba ne ko? Mun samu ɗalibi na biyu daga ɗaliban wa? Ɗaliban Abdullahi dan Umar. Qala ya ce qala Ibn Umar ko? Ibn Umar ya ce sa'ala rajulun Rasulullah, wani mutum ya tambayi Annabi an salatin laili, ya annabin Allah, ya kaifiyar yadda za mu rinka sallar dare ne? Faqala, sai Annabi ya ce masana masana, fa idza khashita subha fawahidatun. Kaji nan ya ce wannan hari bibi ake yi, bi sallama, bi sallama, bi sallama. Idan ka ji tsoron asbahi za ta keto, asbahi za ta riske ka, fawahidatun. Na fata an gane. Shikenan, sai ka zo me? Sai ka zo da ainihin raka'a ɗaya ta wutiri, hanya ta bi kenan. Shi ma wannan muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim sun haɗu wajen wannan ruwaya. Akhbarana Amr bin Usmana, kaji ruwaya ta uku. عمرو بن عثمان ومحمد بن صدقة قال حدثنا محمد بن حرب عن الزبيدي عن الزهري عن سالم. Kaji ko? Kaga dalibi na uku ko? An Salimin, daga Salima, an abihi, waye baban nasa? Abdullahi dan Umar. Daga babansa Abdullahi dan Umar. Anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, Annabi ya ce salatul layl masana masana. Kaji ko? Sallar dare dai bi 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 ake yi. Fa idza khifta subha, fa idza khashita, duk ma'anarsa ɗaya. Hifta, khashita, duk ma'anarsa ɗaya. Idan ka tsoron asubahi za ta keto ma, fa autir bi wahidatin, sai kai wutiri da ɗaya. Shi ma wannan hadisi muttafaqun alaihi. Akhbarana Muhammad bin Mansur, ruwaya ta huɗu kenan. قال حدثنا سفيان عن ابن ابي لبيد عن ابي سلمة. Kaji dalibi na huɗu ko? An Abi Salamata, dalibi na huɗu. An Ibn Umar, daga Ibn Umar, qala, ya ce sami'tu Rasulullah, naji Annabi sallallahu alaihi wasallama, alal minbari, akan minbari, yus'alu, ana tambayarsa, an salatin laili, ya kaifiyar sallar dare? Fa qala, sai Annabi ya ce masana masana, bi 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 ake. Fa idza khifta subha, idan ka ji tsoron asbahi, fa autir bi raka'atin, sai kai wuturi da raka'a, an gane, ƙwaya ɗaya. Shi ma wannan ruwaya muttafaqun alaihi. Akhbarana Musa bin Sa'id, ruwaya ta biyar kenan. Qala, ya ce haddathana Ahmad bin Abdullah bin Yunus qala haddathana Zuhair qala haddathana Al-Hasan bin Al-Hurri qala haddathana Nafi'un. Kaji Nafi'u ko? Ka gani can kuma an ce maka wa? An gane Salamata, an gane Abi Salama, can an ce ma Salimu ko? Nan kuma Nafi'i ne ya ce annabana Umara, Ibn Umar, akhbarahum, ya ba su labari, anna rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulullah, ya tambayi Annabi, an salatin laili, daga sallar dare ya ake yin ta? Qala, sai Annabi ya ce masana masana, bibi ake yi. Fa iza khashiya ahadukum as-subha, idan ɗayan ku ya ji tsoron asubahi za ta riske shi, falyutir bi wahidatin, sai ya wutiri da ɗaya. Ka gani ruwaya ta shida. Akhbarana Qutayba qala haddathana Laysu an Nafi'in, ka gani daga Nafi din, an Ibn Umara, daga Ibn Umar, an annabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, Annabi ya ce salatul layli, sallar dare, masana masana, raka'a bibi yake yi. Fa idza khifta subha, idan ka ji tsoron asubahi, fa autir bi wahidatin, kai wutiri da ɗaya. Muttafaqun alaihi. Shi ma ruwaya ta bakwai.
أخبرنا أحمد بن محمد بن المغيرة قال حدثنا عثمان عن شعيب عن الزهري عن سالم عن ابن عمر دقى ابن عمر قال يتي سأل رجل من المسلمين رسول الله، wani mutum daga cikin musulmai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kaifa salatul laili, ya sallar dare take? Fa qala, sai Annabi ya ce salatul laili masana masana, bibi ake yi. Fa idza khifta subha fa'autir bi wahidatin, kai wutiri da ƙwaya ɗaya. Ruwaya ta tara ta takwas. Akhbarana Muhammad bin Yahya قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمه قال أخبرني حميد بن عبد الرحمن أن عبد الله ya ba mu labari cewa Abdullahi dan Umar ne akhbarahu, ya ba shi labari anna rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulullah, ya tambayi Annabi an salatul laili, kaifiyar sallar dare. Fa qala Rasulullah, sai Annabi ya ce salatul laili masana masana, sallar dare ai bibi ake yi. Fa idza khashita subha, idan ka ji tsoron asubahi zai keto maka, fa autir, kai wutiri bi wahidatin da ɗaya. Akhbarana Ahmad bin al-Haythami, ruwaya ta tara kenan. قال حدثنا هرملة قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث أن ابن شهاب حدثه أن سالم بن عبد الله وحميد بن عبد الرحمن، su biyun kenan wanda duk sun rawaito a can ma dai, amma nan wata ruwaya ce da ya ƙara dawowa ta su da shi Salimu da Humaidu, haddasahu, duk sun bashi labari an Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umar, kale ya ce qama rajulun, wani mutum ya miƙe, fa kale ya ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, kaifa salatul laili, ya sallar dare take? Fa qala Rasulullah, sai Annabi ya ce salatul laili masana masana, sallar dare ai bibi ake yi mala. Fa in hifa iza khifta subha, idan ka ji tsoron asubahi, fa autar bi wahidatin. Jama'a, duk a wannan ruwayoyi guda takwas kenan, zaka ga ta farko ce ta saba waɗannan ruwayoyin. Malam Aliyu al-Azdi shi kaɗai ne ya ce salatul laili, sai ya ce wannan hari. Haga ko ai takwas ta faɗe ko? Jama'a, ina fata an gane, ko biyu ne ko uku ne, mutum biyu suka saba wa ɗaya, ai biyu ta fi ɗaya, ballantana takwas. An gane? Don haka yi suka tafi gaba ɗaya malam bibi ne, kuma duk ruwayoyi ne wanda suka tabbata suka inganta. Ka lura malam da karatun nan, hadisi ne aka karɓo shi daga wajen wa? Daga Abdullahi dan Umar. Amma yanzu Imamun Nasa'i sai da ya kawo mana shi daga wajen malamansa guda tara. Duka yi nazari. Kaga can ya ce ma akhbarana Qutayba, malamansa ne. Nan ce ma ya akhbarana Ahmad bin Muhammad, nan ce ma ya akhbarana Muhammad bin Yahya, nan ce ma ya akhbarana Ahmad bin al-Haisam. Dan Allah ku rinka nazari jama'a, malamansa ne guda tara, amma kai yanzu malamin ka ɗaya ne yanzu haka. Yaushe za ka samu karatu malam? Kwaya ɗaya ne kaɗai shi kake zuwa karatu. A ruwayoyin nan kuka yi nazari guda tara nan, ba inda ya maimaita mana malaminsa. Ku kalli ruwayoyin kowanne tun daga inda muka fara farko, kowace Amr bin Usmana wa Muhammad bin Sadaqa, Muhammad bin Mansur, Musa bin Sa'id, gashi nan Qutayba ko an gane, Ahmad bin Muhammad, ku lura, Muhammad bin Yahya, Ahmad bin al-Haythami, ta taran duk malamansa ne daban-daban. Kuma duk kurɓure mako amala amma gari gari ne yanzu haka, gari gari ne, wannan mutumin Kufa ne, wannan mutumin Madina ne, wannan gari gari haka ya ringa yawo gari gari haka aka je a je ji a ɗauko karatu. Amma kai ka zauna guri ɗaya wai an je maka ma. Ku ringa lura, gaskiya ya kamata a ringa lura. Allah ka datar da mu. Don haka abin da ya tabbata ya inganta, sallar dare a ringa yin bi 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 ana sallama. Ina fata an gane. Wutirin ne aka karkasa mana shi, za ka yi wutiri da ɗaya, za ka yi wutiri da biyar, za ka yi wutiri da uku. Duk muka lura ya kamar yadda yanzu za mu karasa karatun ba, ko ba haka ba ne ko? Eh, amma sallar rana ita kuma abin da ya tabbata sunnar Annabi, ka iya yin huɗu ya ka ringa sallama ɗaya kamar azhar. Ma'ana abin da ake nufi kamar azhar, in kai biyu sai kai tahiya, amma ba za ka sallame ba, ya ka ƙara tashi, ka ƙara yin biyu, kai tahiya sai ka sallame, sai ka ƙara yin huɗu, in ma za ka yi ta tayi. Dan Allah ana ganewa. Dan haka ya tabbata din Abdullahi dan Umar yana yi wannan, ya tabbata zuwa gare shi. Allah ka datar da mu. Babu al'amri bil wutri, babin Annabi yayi umarni da mu rinka yin wutiri, mu rinka yin wutiri. Zahirar al'amr malam yana nuna waɗansu malaman kamar yadda an yi saɓani har kimanin 13, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa akan shi kansa, shin wutiri wai wajibi ne?
Ba wajibi ba ne, suka ce wajibi, suka ce ba wajibi ba. An yi saɓani akan ainihin lokacin da ya kamata a yi wuturi. An yi saɓani akan za a iya rama wuturi ko ba za a iya ramawa ba. Ina fatan an gane ko. An yi to irin waɗannan saɓanin har guda 13 Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa. To amma magana ta gaskiya, abin da yake mafi jamhurin malamai da suka tafi a kai, shin wuturi wajibi ne ko sunna ne? Sun tafi akan gaskiya sunna ne, kamar da shi kansa Imamun Nasa'i din a yanzu haka ya tafi akan sunna ne dangane da hadisin da ya rawaito mana bayan wannan hadisin Sayyidina Ali kenan. Bari mu je, ya tafi akan sunna ne. Mafi yawan malamai sun tafi akan qiyamul layli shine wutiri, malam sunna ne ba wajibi ba ne, amma sun tafi akan wajibi ne. Akhbarana Hannad bin Sari ana Abi Bakr bin Ayyash ana Abi Ishaqa ana Asim wa huwa ibn Damrata ana Ali, daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu kale ya ce autara Rasulullah, annabi yayi wutiri. Sun maƙala, sai annabi ya ce ya ahlal qur'ani. To da wannan lafazin ma malamai suka gano ai da sai annabi ya ce ya ayyuhal muslimuna ko ya ayyuhal mu'minuna, amma me yasa annabi ya keɓance wasu? Keɓantar wasu shi yake nuna ba wajibi ba ne. Ya mahaddata qur'ani, ya malazamta karatun alqur'ani, autiru, ku rinka yin wutiri. Sai wasu malaman suka ce a ai da sai annabi ce ya ayyuhal mu'minuna, sai ya zama ami kenan, da a nan ya zama wajibi. Sai suka ce amma tunda yake banci ahlul qur'an, ma'abota qur'ani, mahaddata, autiru, ku rinka yin wutiri. Dan Allah kuna ganewa? Sai suka ce to shi ma yana nuna ba wajibi ba ne wannan lafazi na khususiyya na keɓanta da yi. Dan Allah kuna ganewa? Fa inna Allah azza wa jalla, domin Allah mai girma da buwaya, witrun, wutiri ne, yuhibbul witra, yana son wutiri. Idan haka ashe ibada ce mai kyau malam, ibada ce da Allah madaukakin sarki yake son ahalin yinta. Masu yin wutiri Allah yana son su, tunda Allah wutiri ne kuma yana son wutiri. Dan haka ku rinka yin wutiri. أخبرني محمد بن إسماعيل بن إبراهيم عن أبي نعيم عن سفيان عن أبي إسحاق عن عاصم بن ضمرة عن علي. إرمت رواية daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu qala, Sayyidina Ali ya ce alwitru, kun ga witri, laysa bi hatamin, ba lalle ba ne, ba wajibi ba ne, ka hay'atil maktuba, kamar hay'a ta sallah ta farilla, ba wajibi ba ne irin wajibcin sallar da aka wajabta maka. Wannan magana shi ne ya tabbatar mana da ba wajibi ba ne. Sai yasa a nan shi kansa Imamun Nasa'i ya tafi akan ba wajibi ba ne. Suka ce inda gano haka kawo wannan hadisin da yi bayan ya kawo ya ahlal qur'ani da yake nuna umarni ba wajibi ba ne, ya ce auturu, ku yi wutiri. To wannan ruwaya kuma wannan magana da Imamun Nasa'i ya kawo ta bayan wancan hadisi sai yake nuna mana ba wajibi ba ne. Shi ma yana kan ra'ayin ba wajibi ba ne. Sayyidina Ali yana kan ra'ayin sallar qiyamul layl wutiri da zaka yi ba wajibi ba ne, domin laysa bi hatamin, ba lalle ba ne, ba wajibi ba ne, ka hay'atul maktuba, kamar hay'ar salloli wanda aka farlanta mana aka wajabta mana. Walakinahu sunnatun, kaji ba sunna ne, sannaha Rasulullah, sunna ce da annabi ya sunnanta ta. To wannan shine batu wanda ya fi rinjaye, shine jumhurin malamai da suka ɗauka cewa qiyamul laili da wutiri da ake yi a ciki jama'a ba lalle ba ne, ba wajibi ba ne, amma suna cika karfa. Ina fata an gane da ake so ka lazamce ta, dan annabi ma ya lazamta. Har Aisha tana gaya mana idan annabi ba shi da lafiya, idan annabi yana kasala sai ya yi ta a zaune, a zaune yake yin ta. To kai ma san da kake da kasala din, an gane ko kuma baka da lafiya din, daure yi ta a zaune. Babu la hafi ala wutiri, babu zaburar da mu, kwadaitar da mu akan mu rinka yin wutiri qabalan naumi, kafin bacci. Shi ma an yi saɓani, mutum ya wutiri kafin ya kwanta bacci ko ya kwanta bacci, an gane, sai can ƙarshen dare ya yi, wanne ya fi? Wasu suka ce ka yi ta ka kwanta ka yi baccin ka sai ƙarshen dare ka yi, shi ya fi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama yana hakan. Wata rana annabi ya tambaye sai na Abubakar, sai na Abubakar yau kake yi wuturinka ne? Sai ya ce Rasulullahi, kafin in bacci. An gane? Sai ya ce alhamdulillah, kana da himma. An gane, ka ɗau abu wanda yake muhimmi, ina da kana da himma. Sai na Umaru, ka san su ne waziransa ba, ka zagi sai na Abubakar da Umar, malam ai ka kafirta, don wallahi annabi zai bakin ciki ko. An gane da kyau ko? Aminan annabi ne fa, tsallakewa kake so ka yi, reni ne so kake daga kansa ka tsallake, ana ƙyale ka kana cin mutuncin sa, zaka mutum a mutuncin annabi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Ko gane ba addini ba ne, wallahi ba addini ba ne zagin su. An gane ko? Ko a sa'an ko abokin babanka yanzu aka zaga, an zagi babanka, kuma dole ka shaki wannan mutumin.
Ku yi rigima da shi. An gane, sai dan baka ganin kimar babanka. Dan Allah ana ganewa? Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Sai da na Umaru, ya kake wuturinka? Sai ce Rasulullah, ni sai ƙarshen dare. Sai annabi ya ce bi fi'ili fa'alta, kana aikata aiki na ne, ni ma haka nake, ni ma sai ƙarshe. Malamai suka ce kaga tunda ya ce kana aikata aiki na, yanzu yin sallar qiyamul layli da wuturi ƙarshen dare ya bi. Wasu malaman suka ce a'a, a yi tafsili shi yafi. Me ya tafsili? Wanda duk ya san in ya kwanta bacci ba zai iya yin ƙarshen dare ba, malam ya yi farkon dare, shine afdalu lahu, shi ya fi cancanta a gare shi. Wanda duk ya san ƙarshen dare ina da himmar da zai tashi yayi ƙarshen dare, to yayi ƙarshen daren shine afdalu lahu. Amma baka ce kawai ai kurin ƙarshen dare ne yawa, wato shi kuma ba maki ba zai iya ba. Ina bata an gane. In ya san ba za ka iya ƙarshen dare ba, ka yi farkon dare, shi ya fi gare ka. In ka san kana da himmar da za ka tashi ka yi shi ƙarshen dare, ka yi ƙarshen dare, shi ya fi gare ka. Shine akhbarana Sulaiman bin Salmin Muhammadu wa Muhammad bin Ali bin al-Hasan bin Shaqiq عن النرد بن شميل قال أنبانا شعبة عن أبي شمر عن أبي عثمان عن أبي هريرة دقى أبي هريرة أوصاني خليلي كجبا مسوينا badadina, an gane, shakuwana, wanda yake tsakiyar zuciyata. Dan an ce hulla, sanda ka sa shi a tsakiyar zuciya ba gefe ba. Duk masoyanka na duniya jama'a ka sa su a gefe, har babanka, babarka, matanka, 'ya'yanka, dukka ga zuciyarka haka, to sa su a nan gefe. Allah da manzansa ake sa a tsakiya, su ne wanda ba za a iya rabuwa da su ba. Amma duk wanda yake Allah ya karɓi da shi, duk wanda yake bin Allah ya karɓi da su, duk wanda yake son yaman yana gefe. Daman suna gefen zuciyarka, da baban naka da babar taka da kowa suna bin Allah, daman suna nan a kusa da gefen zuciyarka, kana son su don suna son Allah. Suna ƙin Allah, watsar da su. Daman Allah ne da manzansa a tsakiya. Sai yasa ake ce mata hulla. Khalil, kalmar halilu, wanda ka saka shi a tsakiyar zuciyarka, shi ake nufi hulla. To sai da na Abu Huraira ya ce annabi halilina ne, yayi daidai. Annabi ne Allah ya kore mar hulla, ku kiyaye. Annabi ne ya ce, an gane ko, Allah maɗaukin sarki ya umarce ni kada in riƙi wani khalili a duniya sai Allah. Amma kai a karan kanka in ka riƙe annabi hulla ba laifi ba ne. Dan Allah kuna ganewa? Kamar yadda nan Abu Huraira ya ce ausani khalili, kuna gane karatun? Annabi ne ya gaya mana, ya ce Ubangiji ya umarce ni, ya ce kada in riƙi kowa a matsayinsa na ƙaunar da zan man na hulla sai Allah. Ya ce da zan yi wa wani soyayya irin ta hulla, ya ce lattakhatta Aba Bakrin khalilan, da sai na Abubakar zan ɗauka sashi a tsakiyar zuciya ta nima. Amma Allah ne kaɗai. Amma ku ringa gane karatun. Yanzu nan ma sai daraja sai na Abubakar ai ta kai. Kaga yana son sai na Abubakar bayan Allah sai shi, ko ba haka ba ne ko? Eh, to amma kai fa ka iya yi wa sayyidina Rasulullahi, daman daga Allah ya sai annabi, za ka yi masa soyayyar hulla, ka sa ta tsakiyar zuciyarka, kowa kuma ka sa shi a gefe. Shine ma'ana ausani khalili, masoyina badadina ya yi min wasiya bi salafin. In an ce wasiya nan, wani umarni na musamman, ka gane, da za ka ƙara kulawa da shi sama da kowane umarni. Malamai suka ce shine ma'anar ausa, shine ma'anar wasiyya. Bi salafin, da kula da abu uku. Na farko ya ce annaumi, an gane, bacci ala wutirin, lalle in yi bacci bayan na gama wutiri na, kada in yadda in kwanta bacci kenan sai na yi wutiri. Shine annaumi ala wutirin, in yi bacci kan wutiri, ai ma'ana sai na gama wutiri sannan zan bacci. Wasu yami salasati ayyamin, da azumin kwana 3, min kulli shahrin, a kowane wata, shine ayyamul bidi, 13, 14, 15, 13, 14, 15 shi yafi inganci. Wasu suna cewa ɗaya a farkon wata kai ɗaya, tsakiyar wata kai ɗaya, ƙarshen wata kai ɗaya. An gane, wanda suka ce ayyamul bidi ake nufi ya fi hujja, saboda akwai ruwa da ta taimaka da haka, ya ce da shi ya fassara mar wannan na kwana 3, sai ya ce shine sun azumci 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, su ake kira ayyamul bidi. Dan Allah ana ganewa, yi mun wannan wasiya in kula da su. Kaga kai ma fa amma wa raka'atay duha, yi mun wasiya da in kula da sallar walaha, ita ma kada in lazamce ta. A wata ruwaya ya ce wallahi la ad'uhunna, ya ce wallahi ba zan ba su ba hatta a mutu, har in mutu, tunda annabi ya mun wasiyar su ba zan ba su ba har in mutu. Mahallin karatun annaumi ala witirin ko Kaga zaburarwa, kada ka yadda. Waɗansu malaman suka ce me yasa ya mara wannan siyar akan kada ya kwanta sai ya yi wutiri? Suka ce saboda yanayi ne, shi yana yawan bita karatun alƙur'ani, karatun hadisan annabi da ƙur'ani da shauransu. Idan ya zo kafin ya bacci yakan karanto hadisai, sai yasa ya fi shawan yawan sabon annabi kiyaye hadisai, saboda yana yin bita kafin ya kwanta bacci. To wannan bitar sai kai wataƙila ƙarfe 1, wataƙila kai ƙarfe 1:30, wataƙila 12. To in ya gama, in ya ce zai kwanta, ba ma ke can ƙarshen dare ya kasa bacci, ya kasa tashi. Yasa annabi ya ce marmaza ya rinka yi, kana gama bitarsa, yana gama bitarsa, 11 dare ne, 12 dare ne, kaga sai ya wutarin sa, in ya kwanta ba maki sai asubahi. Wasu malaman suka ce shine dalili. Irin wannan wasiyar ta tabbata annabi ya yi ta ga ainihin Abu Darda'i ma. Abu Darda'i shi ma ya ce da mu ausani khalili bi salasin annawmi ala wutrin wa siyami salasati ayyamin min kulli shahrin wa rak'atay ad-duha. Imamu Muslim ne ya fitar da wannan ruwaya. Irin wannan nasihar, irin wannan wasiyar annabi ya yi ta ga Abi Zarrin ma, Abi Zarr al-Ghifari, shi ma Imamun Nasa'i ya kawo mana a cikin nan Nasa'i din, a cikin Sunan Nasa'i. Wadda aka waɗannan sabbai guda uku annabi da ya musu irin wannan wasiya da cewa an gane su rinka qiyamul lailin su, su rinka wuturin su kafin su yi bacci, su rinka azumin ayyamul bidi, sannan su rinka yin sallar walaha raka'a biyu rakta wadatar. Mafi yawan ta jin raka'a 12 ce ita ma, ko raka'a 10, ko raka'a 10 ce mafi yawanta ita sallar ainihin duha, amma raka'a biyu ta wadatar dan kakkaɗo abin da ba za ka iya ba, kamar da yake cewa raka'atayyi duha, raka'a biyu rak ta walaha. Wannan abu ya ja ma geza ba ka ce wasiya ce ta musamman ba, bai kamaci mumini ya batta ba inda kana da hali malam kalamanci waɗannan abubuwa. أخبرنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد قال حدثنا شعبة ثم ذكر كلمة معناها عن عباس الجريري قال سمعت أبا عثمان عن أبي هريرة قال أوصاني خليلي مسوينا بدادينا يمن وصية بثلاث دابو أكو الوتري يأتي رنق يوم وتري أول الليل شيني قبل النوم دنغي أفركون دري ai bi ma'ana qabalan nawm din da yake nufi. Wa raka'atayil fajri, da raka'atayil fajri, an gane raka'atayil fajri shine rako'i bi kafin sallar asbahi. Wa sawmi salasati ayyamin, da azumin kwana uku, min kulli shahrin, a kowane wata. Wasu malaman suka ce an gane lafazin wa raka'atayil duha, suka ce shine mahfuzi, mafi shine mahfuz, ma'ana shine mafi yawan ɗaliban da suka rawato daga Abi Huraira, ko mafi yawan wanda suka rawato ta suke wa raka'atayil duha ba wa raka'atayil fajr ba. Ina fatan ana ganewa da kyau. A nan wajen an samu shizuzi kenan a wannan ruwaya. Dan Allah ana ganewa. Sai dai mafi yawan wanda duk suka rawaito, kamar da malamai suka jero, sun ce wa raka'atayil duha shine mahfuzi, amma wa raka'atayil fajri wannan shazun ne. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ganin ma ya tsaya a nan saboda mu dan karanta mu karasa wancan karatun namu ko da muka ɗauko shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina muka tsaya ne a wancan karatun namu na wancan satin? Muna jero wato kaifiya ce ta ƙiyamun laili da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi, ya kuma lakanta mana mu rinƙa yi, da kai ma za ka yi ɗauka ka rinƙa yin kaifiya kala kala. Mun ce kaifiya ta farko, a ina muka tsaya? Kaifiya ta farko muka ce ita ce mai a adadi ka ce raka'a 13, an gane? Amma a kaifiya raka'a biyun farko za ka ce musu wato salatul iftitahi ce, ko kuma salatul ba'diyya ce idan annabi ya jirkinta ta, raka'a biyun da ake yi bayan sallar isha'i. To in ka tashi kiyamul laili sai ka yi ta, wani sa'in kenan yana jirkinta ta. To kai ma za ka iya yin haka, sai kuma ka ci gaba da yin bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, kaga guda biyar kenan ko? Sai kai wutiri da ɗaya. Sai dai yadda suke, wato biyun farko sukan zamo masu tsayi, wanda za su biyo biyun da za su biyo biyun farko ba za su kai biyun farko tsayi ba. Na biyu da za su biyo biyun na biyun biyu ba za su kai su tsayi ba. An gane? Biyu na huɗu kenan ba za su kai na uku tsayi ba. Biyun wanda shine na biyar ba za su kai na biyun huɗu tsayi ba. Haka annabi yake yin su. Sannan sai ya wutiri da ɗaya. Kaifiya ta biyu muka ce ita ma raka'a wato 13 ce a adadi, amma kuma raka'a takwas Yake yi yanayin bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, a nan sai ya wuturi da biyar. Dama mun ce muku wuturin ne ya bambanta, amma duk kaifiyar kamar yadda yanzu yanzu nan magama ruwayar karatun nan daga Ibn Abbasin ko duk kaifiyar sallar dare da annabi aka zo aka tambayi annabi kaifa kaifa ma ma'ana kaifa kaifiyatu salatul layl, annabi ya ce bibi za ka ringa yi, bi sallama, bi sallama. Wuturin ne yake da nau'i nau'i, ko kai wuturi da ɗaya ko kai wuturi da biyar. Kama a nan ya ce sai ya wuturi bi 50 da biyar. Wuturin nan da biyar ba a zama sai a raka'a ta biyar. Kai ta yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk kai ta miƙewa, ba za ka zauna ba sai a ta biyar. Sannan mutum zai zauna sai ya tahiya ya yi sallama. Kaifiya ta uku muka ce shine raka'a 11, zai yi sallama a tsakanin kulle raka'a ta yi ne, duk raka'a biyu biyu, duk raka'a biyu. Kaga shine masana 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 din, bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, sai ya wutiri da ɗaya. Kaga 11 kenan. Kaifiya ta huɗu muka ce ta ma raka'a 11, an gane, sai dai ita kuma ga kaifiyarta a adadi 11, ka rinka kiyayewa, amma a kaifiya huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya, sai ya wutiri da uku. Kaga mun gano yanzu mun ƙara samun nau'in wutiri guda uku ko? Yin wutiri da ɗaya, yin wutiri da biyar, yin wutiri da nawa, yin wutiri da uku. Amma in za ka yi wutiri da uku, lallai kaifiyar za ta kasance huɗu sallama ɗaya ne, ka rinka kiyayewa. Duk inda kake so ka yi wutiri da uku, to kaifiyar za ta zamo huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya. A huɗu sallama ɗaya nan da muke nufi, hudun nan za ka yi su kamar me? Kamar az-zuhur. Ka yi biyu, ka yi tahiya, amma ba za ka sallame ba sai ka miƙe. Ina fatan an gane. Sai ka ƙara kawo biyu, sai ka zauna ka yi tahiya, sai ka sallame. Sai ka ƙara kawo huɗu, hudun nan shi ma sallama ɗaya. Ai ka gane sallama ɗaya kamar sallar azhar, sallama ɗaya muke yi, an gane ko? Sai kuma kai wuturi da uku. A wuturi da ukun nan ga yadda ake yin sa. Ka iya yin sa gaba ɗaya zama ɗaya, ka iya yin zama biyu in za ka yi wuturi da uku. Zama biyu, ka yi zama, ka yi biyu, ka yi tahiya, ka sallame, kar ka kamanta ta da magariba. Ka yi biyu ka sallame, sai ka tayi ka kawo ɗaya, ko kuma ka yi uku a jere, ba inda za ka zauna sai a ta uku. Don Allah jama'a an gane? Sannan sai ka yi tahiya ka sallama. Ka ganin ai ta bambanta da magariba ne, domin ita magariba kaga in mun yi biyu muka yi tahiya ai ba ma sallama, sai mu tashi mu kawo ɗaya, ko ba haka ba ne ko? To amma kar ka kamanta ta da magariba. Inda ba za ka kamanta ta da magariba ba shine ka yi biyu ka sallame sai ka tashi ka kawo ɗaya, ka bambanta da magariba. Ko kuma ka miƙe ka zarce ka yi uku a jere zama ɗaya, ka bambanta ta da magariba. Mara kyau ne? Eh. Kai shi ma alaji ai. Isa akwai lanjar da masu harkar su. Eh, ga shiga gari hannun ɗin.
Riƙe hannu a ƙasa.
Kawai kamar da alamar ko birgewa yi, sai kun Sai kun yi da gaske kun ɗaura shi.
Ya cire ne gaba ɗaya. Riƙe hannun mu ƙarasa.
Allah ya datar da mu. A raka'a 11 nan a adadi, amma yaya zai yi su? Malam ya ce zai yi takwas ne a jere. Malam ba a zama sai a raka'a ta takwas. Wannan ta fi kowace wahala. Kuna gane ta? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, haka za ka yi ta yi. Duk inda ka miƙe ba za ka zauna ba, duk inda kai ɗaya ba za ka zauna ba, duk inda ka ƙara wata ba za ka zauna ba, sai yayin da ka zo ta takwas daidai sai ka zauna, ka yi tahiya, ka yi salati ga annabi. Ba fa za a yi sallama ba shi ma a nan, sai a miƙe. Sai a miƙe sai a kawo ɗaya, sun mai yuturi bai raka'atin, kaga yake wuturi da ɗaya. Sun mai yusallimu, sannan sai mutum ya sallame. Fa hazihi tis'un, in ka irga wannan zai zama tara kenan ko? Sun mai yusalli raka'ataini, sannan sai mutum ya salla raka'a biyu wa huwa jalisun a zaune. Kaga inda yake raka'a biyu bayan wuturi kenan. Dan nan in ka lura an yi raka'a biyu ne bayan wuturi. Ku rinka lura bayan wuturi aka yi raka'a biyu, amma ku rinka nazari a adadi ka ce raka'a 11, amma kaga kaifiyarta takwas a jere, sai ka zo ta takwas ɗin za ka zauna. In ka zauna za ka yi tahiya, kai salati ga annabi, amma ba za a sallame ba. Ana ganewa da kyau ko?
An gane? Sai a miƙe. Na fata an gane. Wala yusallimu, ko baka ji ba, ba za a yi sallama ba, sai a miƙe, sai a kawo raka'a ɗaya, shine wuturin. Ta zama nawa? Tara. Sai kuma mutum ya zauna ya yi sallah raka'a biyu a zaune. Wanda ita ce kaifiya ta biyar. Kaifiya ta shida, in zai sallama mana, in yi wuturi zai sallama, in yi wuturin zai sallame. Summa yusallimu, summa yutiri bi raka'atin. Gashi nan ka duba karatun na gama. Summa yusallimu, sannan sai ya wuturi da raka'a ɗaya. Summa yusallimu, sai ya sallame. Fa hadhihi tis'un, kaga tara kenan. Summa yusalli raka'ataini, sai ya raka'a biyu kuma jalisun a zaune, kaga 11 kenan ai. Shi yasa a adadi ba ce ma yi ihda ashara raka'a ba, raka'a 11, amma a kaifiya ga yadda ake yin ta. A kaifiya ta shida shine raka'a tara. Shi ma raka'a taran nan shida, sittu raka'atin, raka'a shida, la yaq'udu, ba zai zauna ba, illa fi sadisati minha, sai a ta shida. Irin wannan kaifiyar take binta kenan. Na fata an gane. Raka'a shida a jere, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai a ta shidan zaka zauna. Shi ma in ya zauna zai yi tahiya ne, zai yi salati ga annabi, sai kuma me? Ba zai sallame ba, shine ma na karatun. Sai ya miƙe, sai ya kawo raka'a ɗaya. In ya kawo raka'a ɗaya, sai ya tahiya, ya sallama, ita ce wuturin, sai ya raka'a biyu a zaune, kaga tara kenan. To wannan shine kaifiyar qiyamul lailin annabi da yake yi malam. Ita ce mafi yawa, ita ce wacce aka samu guda shida wacce a aikace annabi ke yi. A aikace waɗannan su ne kaifiyoyin da annabi ke. Kai ma ya ka zaɓa ka darje, kuma ka rinka yawanta yin su zai fi. Yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, kwana shida sai ka ƙara dawowa. To a hakan kana yi za ka kiyaye su. Don Allah kuna ganewa da kyau ko? Za ka kiyaye su. Malam ya ce hazihi hiya al-kayfiyatu allati thabatat anin nabi. Waɗannan su ne kaifiyoyin ƙiyamun laili da suka inganta, suka tabbata daga annabi, nassan anhu, nassi ne da aka rawaito mana daga annabi. Amma wa yumkin an yuzada alaiha anwa'un ukhra, za a iya ƙara wani nau'in a kansu. Bayan waɗannan shidan za ka iya ƙara wasu nau'o'in. Ta wace hanya? Malam ya ce bi an yunƙasa min kulli nau'in min ha ma sha'a, sai ka iya tauyewa daga kowane nau'i wanda ka ga dama, har za ka iya yin ƙiyamun laili ka taƙaita hatta ya ƙtasira ala raka'atin wahidatin amalan bi qawlihi, sai ya zama nan kuma ƙauliya ce sunnar, ba fi'iliya ba. Ma'ana ka tayi ƙiyamun lailin ka za ka yi raka'a ɗaya rak, amma fa annabi bai taɓa yi ba. Sai saka ya ce ma ƙaulan ne, amalan ne bi qawlihi, a aikace shi annabi sai ya gabatar da shafa'i sannan ya wutiri. Wannan roko'i da kake jin ana ambata a baya, ka ji an ce bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, duk shafa'i ne, su ake kira shafa'i. Sai kai wutiri da ɗaya. Dan Allah ana ganewa? Da kaji can an ce ma huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya, sai ya wutiri da uku. Takwas ɗin can bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, wutiri da biyar. Duk waɗannan ainihin wato waɗancan shafa'i ne, waɗannan su ne wutirin. To amma in kaga dama ka yin raka ɗaya rak, to in ka ƙara mun samu kaifiya ta bakwai kenan ko? Ko ba haka ba ne ko? Malam ya ce in kaga dama ka iya yin biyar ma kawai. In ka tashi sai ka yi raka'a biyar, ka iya yin sajere, ka iya yin bi sallama, bi sallama, kai ɗaya. Ana ganewa? Eh, in ka ga dama ka iya yin uku rak kawai. Ukun nan ka iya yin biyu ka sallame kai ɗaya, ka iya yin kuma a jere kamar yadda muka faɗa a waccan kaifiyoyin. Ko ba haka ba ne ko? Kai uku a jere kawai sai ka sallame, shikenan. In ka haɗa da waɗancan guda shida sun zama kaifiya nawa? Kaifiya tara malam. Ko? Ka iya yin ɗaya in ka tashi, ka iya yin biyar in ka tashi, ka iya yin uku in ka tashi, su kaɗai fa, ba tare da kayi waɗancan nau'in da muka faɗa na kaifiyar wanda suka tabbata daga bakin annabi, daga annabi wanda aka ce a aikace yana yi. In ka haɗa uku ga shida nawa kenan? Tara. Duk za ka iya yi. Na fata an gane. Yau duk za ka iya tauyewa. Malam ya ce amma fa hazi, saboda me? Saboda faɗin annabi da ya ce faman sha'a falyutir bi kamsin, wanda ya ga dama zai iya yin wuturi da biyar. Wa man sha'a falyutir bi salasin, wanda ya ga dama zai iya yin wuturi da uku. Wa man sha'a falyutir bi wahidatin, wanda ya ga dama zai iya yin wuturi da ɗaya. Kuma duk ya tabbata sabban annabi sun yi. Wadda in ka ga dama, abin da ake nufi da karatun nan, kana tashi in kai alwala kawai ka ce Allahu akbar, sai kai raka ɗaya kawai ka sallame kai kwanciyar ka. Yayi malam. In ka ga dama sai kai uku, in ka ga dama kai huɗu. Ina fata an gane. In ka ga dama kai ainihin me, kai takwas. Ina fata an gane. Kai wutarinka da ɗaya. A shi kenan ba ka gama? Ko ba haka ba ne? Ka rage baka ba sai kai biyun nan a zaune ba fa.
Haka nake nufi, ya halatta mala. Ana gane duk waɗannan nau'i ne da kai ma za ka iya ziyada ɗinsu, ka ƙara su, ka rinƙa rarragowa. An gane, ƙauliya ce amma ba fi'iliya ba. Allah ka datar da mu. Ya ce amma waɗannan biyar ɗin ko ukun nan, in ka ga dama sallaha bi qu'udin wahidin, ni ma haka na ce ma, in ka ga dama kai zama ɗaya, ka yi biyar a jere sai ka zauna kai tahiya, uku a jere ka zauna kai tahiya. In ka ga dama ka iya ɗaukar siffa, ka gane ko, kamar yadda ya zo a siffa ta ɗaya ta biyu kai. Wa in sha'a, in ka ga dama, sallama baina kulli raka'ataini kama fi sifati salisa wa ghayriha, wa huwa al-afdalu. Kuma in ka ga dama ka iya biyu kai sallama, biyu kai sallama, sai ka yi wuturi da ɗaya, ba biyar ɗin ba kenan. In ka ga dama ka iya yin biyu ka sallame, ka tashi kai wuturi da ɗaya, shikenan yayi mala. An gane? Wa amma salatul kamsi, amma kama ke biyar ɗin gaba ɗaya ko ukun gaba ɗaya, an gane, bi qu'udin, da zama, baina kulli rak'ataini biduni taslimin. Kaji ba, ka zauna a tsakanin raka'o'i guda biyu ba tare da kai sallama ba. Falam najiduhu thabitan anhu, ba mu samu wannan ya tabbata daga bakin annabi ba. A ce in za ka yi wuturi da biyar ɗin can ko da ukun can, ina fata an gane, a ce kawai misali raka'a biyu ka zauna kai raka'a biyu kai tahiya, amma ba za ka sallame ba, sai ka miƙe ka ƙara yin raka'a biyu, kai tahiya ka miƙe ka kawo raka'a ɗaya. Babu inda muka ji wannan bayanin ko da bakin annabi ko a aikace. Sai dai ko kai biyar ɗin a jere zama ɗaya, ko kai biyu ka sallame, biyu ka sallame, kai wuce ka ƙaro ɗaya. An gane da kyau ko? Amma ka ce kawai bari kai biyu baka sallame ba, ka tashi kuma kai ɗaya kamar yadda ake magariba kenan, wannan bai tabbata ba, mu ji shi daga annabi ba. An gane ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Wannan shine abin da ya tabbata malam ya inganta. Sai kuma dai ɗan ƙarin bayanin can gashi can, alqira'atu fi salasul wutri. Akwai idan zaka yi wutri da uku, to ga abin da ya sunnanta a rinka karantawa. In za ka yi wuturi da biyar, ba mu samu sunna ta ce ga yadda za ka yi ba, ga karatun da za ka yi. Amma in har za ka yi wuturi da uku, abin da ya tabbata sunna shine a karanta sabbi isma rabbikal a'la a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu a karanta qul ya ayyuhal kafiruna, a raka'a ta uku a karanta qul huwallahu ahad. Ka iya karawa da qul a'udhu birabbil falaqi da qul a'udhu birabbin nasi, ya halatta. Amma fa in za ka yi wuturi da uku, in za ka wuce ɗaya ma ba mu samu abin da ya tabbata annabi yana karantawa ba. Sai dai ya inganta a wani wuturi da annabi ya yi mai raka'a ɗaya. An gane, annabi ya taɓa karanta aya 100 a wuturin, wannan ya tabbata. Ina fata an gane. Kai ma kenan kaga dama za ka yi wuturi da ɗaya, ka iya karanta aya 100. An gane, ka iya karanta kuma ayoyin da Allah ya hore maka. An kiyaye da kyau ko? Amma ba mu samu wani bayani sahihi ba cewa in za ka yi wuturi da biyar wani surori za a karanta, ba a samu ba. Abin da ka ga dama sai ka yi kenan. Amma mutukar za ka yi wuturi da uku, ga abin da ya tabbata, ga abin da ya inganta shine sunna. Raka'a ta farko sai kai sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu kai qul ya ayyuhal kafiruna, a raka'a ta uku kai qul huwallahu ahad. Wani jikon in ka ga dama, ba wai ku da washe ba, ka iya karawa bayan ka yi qul huwallahu din, ka kara da qul a'udhu birabbil falaki, ka kara da qul a'udhu birabbin nas. Dan Allah kuna ganewa? Wannan shine abin da ya tabbata, shine abin da ya inganta in zaka wuturi da uku. Ina jin ka.
Kuma idan muka ɗauko hadisin nan fa na mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya karanta aya 100 nan ko aya 200 nan, ka zo kan ka rarraba su kai dan ka samu wannan falalar fa yayi?
Yayi. Idan misali zaka yi wuturi da ukun kake nufi?
Eh, ko da duk ragowar ma ragowar, tunda wannan biyar din ba a samu wanda abin da aka
Eh, shikenan, shine dama. Daman ai a karatu kenan. Kaifiya kuma karatun Qur'anin da ya kamata kai a qiyamul laili, ka tabbatar kai akalla ko da aya 100 ne. Ka iya yin su gaba ɗaya, ka karkasa su a raka'a 11 ka ya zama dai ka aya 100. An gane? Eh, wannan kuma daban ai. An gane ko? Amma dama abin da muke nufi, yanzu za ka yi wuturi da biyar, ka kurin qiyamul lailin ka biyar kake so kai, sai kai ƙoƙarin karanta aya 100 ka karkasa su. Ba haka ke nufi ba a cikin waɗancan ya yi malam. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarinmu. To wannan dai shine irin iya ƙarshen dai abin da ya kamata mu dan karanta na kaifiyar ainihin wato qiyamul laili. Kamar yadda na ce maka, wata baiwa Allah ta yi min tambaya cewa dan Allah ya mata bayanin kaifiyar Kuma cikin ikon Allah na ce za mu yi ma dan dai mu ƙara tunasantarwa tun da mun yi karatun nan. To kuma ga yanayi ya zo ma, ga azumi zai kama wanda bai fi ainihin wata ɗaya ban Allah ya rage mana, tun da yau wataƙila 30 ga wata, bai fi wata guda ba nan gaba azumin ya zo. To irin yadda kake kiyamun laila a kullum, to da azumi ma fa irinsa ne. Da azumi kawai, da azumi ne annabi ya ƙara zaburar da mu, ya ƙara kwaɗaitar da mu. Amma kaifiyar ƙiyamun lailin da ake a kullum da daddare da kake yi, irin wannan kaifiyar ita ake da azumi ma. Dan Allah kuna ganewa, babu wani bambanci. Kawai ƙarin falala take da shi ita kulawa da yin ƙiyamun laili da azumi tana da wani falala ne na ƙari ƙari sama da yadda yake a kullum. Tunda annabi na cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaba haga gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya tsaye wa daren azumi ka tsaye shi da ƙiyamun laili, to in Allah da Allah zai gafarta wa mutum zunubin da ya gabata, zunubin duk da ya aikata ya gabata. Allah ka ba mu iko, Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna nas'aluka fi'l alkhairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa anta ghafira li wa tarhamana wa anta ghafira lana wa tarhamana wa tatuba alaina. Wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbilna ilayka ghayra mafatunina. Allahumma ahina ala sunnati nabiyyika wa tawaffana ala millatihi وأعذنا من مضلات الفتن. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين در رحمة. آمين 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 در رحمة.